Ai ka ga na baya cewa yi ko kai noma ko ka ci garin ku ko? In ka ji wuya ma da kanka zaka tafi gona. Ya ce ka kyala mutane, ba sai an ce su bari, kar su bari. In mutum ya sha wuya da kansa ya tafi ya je ya nema. To ya kaga da bambanci da wannan magana ta Tinubu. Ko ba komai shi ya nuna 'yan Najeriya suna da daraja, suna da girma. Kuma ya nuna musu cewa 'ya'ya ne su, kuma 'ya'yansa ne. To 'yan Najeriya ba zaɓa za su yi ba, gashi nan. 'Yan takarar ba su uku bane, biyu kuma ɓeran birni da ɓeran ƙauye. Ɗaya kuma shine adali, shine yake cewa musulunta musulun ga nan. Mun fito gari a zaɓe mun an yarda.
Kana nufin ku ne gafiya iyayen bera?
A kai ka san burgu, mu ba ruwanmu da wannan. To burgun ma bai fi bera kirki ba, ai shi rogo kawai yake tona ko burgu. In ya ga gyaɗa ya ci, in ya ga rogo ya ci. Shi ko bera kaga har dama yake sacewa bara banza.
Mai hankali a kasuwar mahaukata me kai shi?
Ayo nema ma lokacin wani sa'an yana da abin da za a samu a tare da shi ko? Ka san da ya kai shi? Eh, ina jin su ma ya je nema.
Zai wani sihiri da saddabar kenan.
Wannan oho, su suka sani masu yin sihirin, kai abokinsu ne, ina ga ka san yadda To ya ma ka san suna sihiri?
A'a na baba, a'a na baba.
To ina ruwanka, ya ka san suna sihirin? Ya ka san suna yi?
To in ba haka ba me za a yi da sau mahaukaci na baba?
Oho, kai mai hankalin gun mahaukacin. Ai kai za a tabbaya duk wannan magana, kai ka zo da ita, ba ruwan Garba. Ni ban san zancen ka ba.
Ai wani ne daga yayi sako 'yan Najeriya ya ce ba su ƙara zuwa waccan gona.
Amma dai- Eh, to ai ba tasu bace. Gonar aro dama akwai mai ita ai ko?
Wai gona APC ba ranar zaɓe na baba.
Ai ina jin aro aka bashi ya gudu da hatsi, bai ba da sako ba. Ka rabu da shi.
Idan akuya ta raina damusa tun da wuri ta fara rubuta wasiyar bankwana da duniya.
To akuya ta yi ganganci.
Garba Kware ya sake bayyana tare da zayyana yana magana da cewa idan da amana dole a yi jinjina ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, domin da yana ƙoƙari kan cire ƙago daga dankali.
'Yan Najeriya haƙuri, kamar yadda shugaban ƙasa a wannan lokaci yake ba su haƙuri, kuma yake ƙara nuna musu cewa talauci a Najeriya fa abu ne da Allah ya riga wasu saukar da shi, kuma ake ta yaƙi a kore shi tun kafin haihuwarsa, tun kafin a haifi Tinubu da talauci a Najeriya. Ya ce yanzu ne ma aka wadata, domin da can in za ka sai da gyaɗa ba a baka kuɗi, sai dai a baka musanyen akuya, ko ka kai akuya a baka musanyen gyaɗa. Ya ce talauci nan yana da nasaba, kuma gashi nan duk duniya ne, amma da yanzu Najeriya ta farfaɗo, ta shigo hayyacinta, kuma ana fama da yaƙi da talauci, ana tabbatar da tattalin arziki na ƙara inganta kamar yadda ƙasashen duniya.
Idan toka ta fara magana, wuta ta riga ta gama yawo.
Wuta ta mutu tunda ta koma toka, ta zama toka, sai an sake hura ta.
To kai ba ka kallon irin waɗannan kalamai alamu ne da ke nuna cewa an makara?
Allah ka raba mu. Wani kalamu da magana mai daɗi, haka hadisi yake cewa. Kuma shi ɗan adam idan ka rarrashe shi, ai girmamawa ce. Yana nuna 'yan Najeriya ne fa a sani ba yau aka so ba talauci ba. Duk wanda yake ganin ba shi da shi ya ƙara haƙuri. Allah dai mai bayarwa, kuma Allah zai bashi.
Amma ba ka tsammanin 'yan Najeriya za su tafi buƙatar ya yi ƙirarin cewa zai sauka in ba su gamsu ba?
To ai wani abu ne daban wannan, wani abu ne daban wannan. Ai ka ga na baya cewa yi ko kai noma ko ka ci garin ku ko? In ka ji wuya ma da kanka zaka tafi gona. Ya ce ka kyala mutane, ba sai an ce su bari, kar su bari. In mutum ya sha wuya da kansa ya tafi ya je ya nema. To ya kaga da bambanci da wannan magana ta Tinubu. Ko ba komai shi ya nuna 'yan Najeriya suna da daraja, suna da girma, kuma ya nuna musu cewa 'ya'ya ne su, kuma 'ya'yansa ne. Yana rarrahin su, yana ba su haƙuri. Wannan shine girma da arziki da Tinubu yake aikatawa. Mun gode masa. Kuma shi ɗan Najeriya ai ya san haka ne.
Ai ka gamsu da wannan kalamai nasa kenan.
To ai ɗan Najeriya ya san haka ne tun kafin kakan Tinubu 100 duniya take da tsanani, haka take, ba ma wai yanzu ba. Ai magana da ya faɗa ba wanda ya zalunta ba, ƙarya ya faɗa ba.
To a nan ma cewa aka yi shugaban Najeriya Bola Tinubu ya aiki da ba taɓa yi a Najeriya ba, dole mu sake ba shi dama, in ji sarkin musulmi Sa'ad Abubakar na uku.
Wannan mun gode masa. Jawabin sarkin musulmi ya ƙara burge 'yan Najeriya. Ai ya wakilci al'ummar Najeriya ne, musamman musulman Najeriya. Ya wakilci 'yan Arewa. Duk da dai mun san akwai marasu kunya masu ƙarya da addini wanda za su fito su gaya mar magana. Amma a matsayinsa na jagoran addinin musulunci wadda Allah ya bashi dama a wannan lokaci yake mulki, shine sarkin musulmi a Najeriya, kuma wannan al'amari ne wadda mu muna girmama shi. Sakwatawa sun mana abin da ya kamata. Ai kalmar da ya faɗa a baya.
Alhaji Garba, yanzu kowace kujera in tana so ta zauna lafiya sai ta yi siyasar ku?
Kuma girma ne. Ba haka ba ne, abin da ka ga dama ka je ka yi, amma kai ma ba za ka hana mu mai namu ba, ba mu hana ka ba, kai ma ba za ka hana mu ba. Yan takara nawa ne a Najeriya? Ga su nan, wa aka ce kar ya yi? Ai ka gani.
Ni ne ce sarkin musulmi kamata ta kawai da an ji ya buɗe baki magana ce ta gadon wata za a ɗau azumi za a sauke.
Maganarsa kenan sarkin musulmin ya ce a gabata kawai ba za yi da wani amfani. To yau ka ji amfaninsa karo na biyu, gashi nan ya ga yan Najeriya.
Ya ce a zaɓi Tinubu anya kada fa a ƙarshe a daina ɗaukar azumin sa.
Kuma laifi ne? Ba fa cewa yi dole ba, bai ce kowa ne ma dole ba, bai ce umarni nake bai kowa ba. Shi magana yi ta girma da arziki a matsayinsa na wannan iya da Tinubu wa Najeriya aiki. Ai magana ce ta girma. Kowa ya raina baba ko to bai san babansa ba. Kowa ya raina.
Da babba. Mun gode, sarkin musulmi.
Dan Allah, kare mai abota da zaki ya halatta sake aje shi aikin gadin gida kuwa?
Shi zaki in ya zo hannun mutane ai baya barna, abin da aka nuna mashi zai yi, ba renansa aka yi ba, abin da ya koya ba shi zai yi ba, ka gane? Ko gudu ba zai iya ba, saboda a gida ya girma, a gida yake, ba yi da filin gudu. Kaga faɗa alkhairi, abin da sarkin musulmi ya faɗa alkhairi ne, bai wa kowa dole ba.
Ta dai tabbata Abokin damo da ake cewa guza ne.
Ra'ayinsa ya faɗa. Ba wanda ya sai hada kowa ra'ayinsa, kai ma ba za ka hana sarkin musulmi ra'ayinsa ba, ba wanda ya sai hana shi. Mu mun gode masa, muna goyon bayan kalamansa kuma mun yaba masa. Kaga duk wanda yake ganin sarkin musulmi bai iya ba, to sai ya zo shi yayi, ga fili ga doki. Anan sarkin musulmi ya wakilci al'umma, mun kuma ƙara gode masa, muna jinjina masa. In duniya ce ai ta ishi kowa riga da wando, haka Bahaushe ya ce ko?
Takarar shugaban ƙasa Obi ya ce idan ya zama shugaban ƙasa da kansa zai ringa shiga daji domin ceto waɗanda aka sace. Ka ji kishin ƙasa na baba.
Ai ya raina yan arewa ne, ya raina Hausa Fulani, saboda yana ganin ya koyi zance ɗan kaɗan. Kwanaki ma ba cewa yi so ɗaya zai mulki ba, ba zai ƙara ba. Wai shi ya fita mugun tsuntsu, ya yaudare mu, muna kallon sa ruwa ruwa, za mu sa hannu mu kama da haka kuma sai ya fita a guje. Ka ƙyale shi. Kaga wannan ƙaryar da yi ta kuma maitawa, ina wani daji za shi? Yanzu ya ɗebi mutanen shiga dajin mana. Baka kan shi ba zubin da aka yi mazubin tsoro, irin su ne fa ko ya zo na kaɗa ko ba zai kwana a ɗakin ba. Yan tsanan ya gani ba zai kwana a ɗaki ba. Ka raba da shi da Allah. Akwai mara tauhidi ba irin wannan wanda bai san komai ba. Yanzu kama ƙaryarsa ya faɗi zaɓe. Ba ai baka ji wani abin da wani fasto ya ce bane a Najeriya?
Ya ce mai na baba?
Ya ce duk ran nan aka ce Peter Obi ya zama shugaban ƙasa, ya ce ya daina addinin Kirista ma. Ka gani? Saboda ya san ƙarya ce. Shi da kansa ya faɗa. Fasto ne guda, gashi nan, ga jarida nan, kowa yana karantawa. To idan ku wannan fasto ya fito ya faɗi wannan, yana da dangin da suka fi su ne? Ba su suke ƙarya za su canza Najeriya ba da addinin
Dangane da magana Atiku, Obasanjo ya magana.
To Obasanjo ya ce me?
Ya ce ya yi nadama a duniya da ya ɗauki Atiku a matsayin mataimakinsa a ƙarnin baya.
To 'yan Najeriya kuna ji, 'yan Najeriya kuna ji, ba yau ya fara ba. Akwai wani guri ma da yake cewa ko bera bai kai shi ta'adi ba. Bai taba ganin mai yawan laifi na ɗauke-ɗauke irinsa ba, ya faɗa a baya. To 'yan Najeriya ba zaɓa za su yi ba, gashi nan wanda ka fi so ka ɗauka. Gashi nan da ɓeran birni da ɓeran waye, da ɓeran birni ne da ɓeran ƙauye. Duniya
Kowanne ne a ciki kenan na baba, tun da dai ka eh.
A Hausa ce a 'yan takarar ba su uku bane, biyu kuma ɓeran birni da ɓeran ƙauye, ɗaya kuma shine adali, shine yake cewa musulunta musulun ga nan mun fito gari a zaɓe mun an yarda.
Yana nufin ku ne gafiya iyayen bera.
A kai ka san burgu, mu ba ruwanmu da wannan. To burgun ma bai fi bera kirki ba, ai shi rogo kawai yake tona ko burgu. In ya ga gyaɗa ya ci, in ya ga rogo ya ci, shi ko bera kaga har dama yake sacewa bara banza.
Amma da baba dan Hausa ya magana ai.
Ya ce me?
Kaza ko ta tashi sama ba ta da ikon raina ƙasa.
Ba za ta raina ƙasa ba dan za ta dawo ta. Ai ba kaza kawai ba. Tayinka ko jirgi da zai ninka ya hawa gajimare yana sakkowa. Bari ka ji Kabiru. In fa ba hawa ba sauka ba za a rayu ba. Hawa a sauka shi ne girma, shi ne arziki. Mun gode waɗannan dattawa guda biyu. Yanzu ka ga gashi abin da sarkin musulmi ya faɗa. To ga kuma saƙon Tinubu nan. Duk Najeriya ba wannan ya san Atiku kamar Tinubu.
Mai hankali a kasuwar mahaukata me kai shi?
Ayo nema, shi mahaukacin wani sa'an yana da abin da za a samu a tare da shi ko? Ka san da ya kai shi? Eh, ina jin su ma ya je nema.
Zai wani sihiri da saddabar kenan.
Wannan oho, su suka sani masu yin sihirin, kai abokinsu ne, ina ga ka san yadda To ya ba ka san suna sihiri, to ina ruwanka, ya kasan suna sihirin?
A'a na baba, a'a na baba.
Ya kasan
To in ba haka ba me za a yi da sauran mahaukaci na baba?
Oho, kai mai hankalin gun mahaukacin. Ai kai za a tabbaya duk wannan magana, kai ka zo da ita, ba ruwan Garba. Ni ban san zancen ka ba.
Ai wani ne daga yayi sako 'yan Najeriya ya ce ba su ƙara zuwa waccan gona.
Eh to ai ba tasu bace. Gonar aro dama akwai mai ita ai ko?
Wai gona APC ba ranar zaɓe na baba.
Ai ina jin aro aka bashi ya gudu da hatsi, bai ba da sako ba. Ka raba da shi. Duniya ai sai da kwana, in ba kwana kana kallon gidan kuma hucewa za ka yi. Ba ruwa da zancen banza. Eh, aiki sai mai shi. Mun gode Allah da ya ba mu
Ga wata kitimar marada a garin kuma kuna wa 'yan takarar shugaban ƙasa a Abuja.
To da aka yi musu mai?
Duk ɗan takarar shugaban ƙasar da ke buƙatar kafa allon tallansa a Abuja sai ya biya kuɗi lakadan ba ajalan ba, malamalan naira miliyan 750, in ji Wike.
To Wike ba shi ne ministan Abuja ba, ba kuɗin tattara kuɗin shiga yake tattara ba, ai na ɗauka ma hanawa ya yi. Wannan ai yayi araha, yayi araha. Waɗannan 'yan takarar shugabannin ƙasar na fa yawancin su nomau ne, sun ɗiba a baya.
Da baba dan Allah tausayin ka nawa?
Tausayi na ya fa iyaka ne, ko ina ina jin tausayi. Tun da ina tausayin kaina, ina tausayin A to wani abu ne daban wannan, ko Wike.
Amma baka san an sace ba kake wannan furici ko? Miliyan 750 za a kafa tallan allon takarar da ba tabbas, kana cewa sun yi arha.
Ya yi doka. To masu takarar da suke takara an gaya maka da halal za su yi, ina ruwanka? Ai ne kamata ya mai da shi biliyan 7 ma ko.
Ko kuma ya hana su kafa Allah ma gaba ɗaya, kowa ya tafi na zai. Kariya ce fa, ba su da gaskiya.
Alhaji Garba, da an muku haka da shugaban ƙasar nan naku bai da kuɗin kafawa.
To wani abu ne daban wannan kuma. Wannan shi ina gabe ai ka gani shi ko karo karo a ya biya masa, yana da tarin masoya a Najeriya. Tinubu yana da masoya. In inda ya ce za a yi wannan, zaka ga masoya sun fito da kwabo da ɗari sun saya masa. Mun gode Allah, mun gode musu. Wannan Wike ba shi da su, tsakanin su ne da Wike 'yan takara.
Wato shi bai da shi, amma akwai masu jidowa su kawo masa.
Ai ya ji da su, ya ji da su, ƙyale shi da su. Ina ruwan wani da wani, kowa ta tafi shi. Kabiru, mu je Kabiru.
Idan akuya ta raina damusa, tun da wuri ta fara rubuta wasiyar bankwana da duniya.
To akuya ta yi ganganci, akuya za ta yi ganganci. Ta ga damusa ta raina ta, to wannan bata da ita, tsakanin su ne wannan. Ba ruwanmu. Eh, wannan ta yi ganganci, ba ruwanmu, kowa zai gane ba shi da wayo.
Ba ka tsoron ku daina raina waɗannan 'yan takara, suna iya dawo da ku ƙasa?
A'a, mu ai ba mu raina su ba. Takara muke bugawa da su, ba ma raina su. Su fito su faɗa, mu ma mu fito mu faɗa. Su zaga su yi kamfen, mu ma mu zaga mu yi kamfen. Su tallata kansu, mu tallata kanmu. Wannan Allah isa zai sayar, he sayar. Ai Allah ne zai bada mulki. Najeriya ai ba ta mutum ɗaya ba ce. Ai shine demokuraɗiyya kuma shine yanci. Tinubu ya bai kowa ya fito ya nemi mulki. Kuma 'yan Najeriya ku kaɗe ƙuri'a ku zaɓi wanda kuke so. Ba ku da laifi. Mu dai mun san a zaton mu mun fi su yawa. Su kuma suna ganin za su
An ce idan kuɗi ake buƙata ku za a zaɓa, idan cancanta ne kuma ga sauran 'yan takara.
To ai da ba kuɗin muka bayar ba, cancantar aka kallata. Da muka zo da mulkin muka zo, Kabir, Allah yi mu, ka rabu da su. Shekara nawa suna neman, Allah yana korar su. Shi ya su kowa sanin halin sa ai Ubangiji ko?
Maleka jihar Osun, ka san akwai zaɓe.
Akwai zaɓe wanda Barau yake shugabanci.
Sanata Barau, wanda ke a matsayin sakataren kwamitin wancan zaɓe, ya ce zaɓe a jihar Osun da ikon Allah APC za ta yi nasara.
Ai ko shakka babu Kabiru, ko shakka babu. Muna sa rai da ikon Allah. A tura Sanata Barau ya wakilci zaɓe ma ka dinga kokwanto, Kabiru? Ai kokwanto ya ƙare, in Allah ya da za mu cinye zaɓen mu da ikon Allah.
Alhaji Garba, idan ka kura na dariya, zaki ne bai farka ba.
Allah sarki, haka aka ce. To ke kura ya dariya kan zakin ya farka, kin ka zo da gaskiya. Eh, maza ki dariya ki ya farka, amma fa in kin ga motsa ki fita a guje.
Na baba, na baba, duniya almara.
Eh, arniya uwar rashin gaskiya. Ke kuma da man ga tsoro ga san banza. Sai ki tayi, ki tayi, ka zaki nan zai farka, ba ruwan wani. Ina ruwan mu. Ka zo da gaskiya Kabiru.
Gwamna Uba Sani ya ƙaddamar da dakarun tsaron daji, wato Forest Guard guda 1000.
Da Tinubu ya ƙaddamar ya ce a yi su ko?
Wanda ya ce a samar da su a inganta tsaro.
To wannan muna godiya Uba Sani, kwanan nan za su fada daji. Ba dare ba rana sai sun kamo masu laifi. Uba Sani, muna jinjina maka. Ai shi da an ce a yi zai yi.
Talakan ƙasar nan an mai da shi fetur, kullum a zuba shi a mota a ƙone shi ya fi da hayaƙi ko?
Shi talakan nawaye naka ne kai ka yi shi? Gaya maka Allah yi baya son sa. Ai ka ga kar ka shiga abin da ba ruwanka. Kai wa talaka fatan alkhairi, shi ma gobe sai yi maka.
Ba inda aka taɓa hango gwamna a cikin daji.
Ai wani abu ne daban wannan kuma. Wani abu ne daban. Sai gwamna ya je daji za a daina laifi? Ai 'ya'yansa sun je ko? Gwamna yana gida, 'ya'yansa sun je daji. Wannan kaddamarwa da aka yi ta Uba Sani da
Amma dai yaro idan da uwarsa bakin murhu ba isa ya towa ana ki ba.
Ko ba uwarsa ba, ba za a hana shi ba inda yana da rabo. Allah ne ya raba tuwon ya bashi, ba wani ba. Mara uwa ka kwantar da hankalinka, rabonka na tare da kai. Shi kuma mai uwa in ya cika baki ma Allah zai iya hana. Mai uwa nawa ne yake zaune yana jira? Kabiru, kuma ka ga maraya ya koshi, ka kama Allah ka huta. Allah shine abin dogaro. In kana da Allah da manzon Allah ba za ka tabe a rayuwa ba.